Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kwaɗayi mabuɗin wahala, kashi na 6. Na ƙara lafiyawa ƙirjinsa ina kuka ƙasa-ƙasa, domin a lokacin ji nake babu wani mai sauran ƙaunata bayan shi. Cikin kuka na ce, "Babba ne da ke ni." Ya zaro ido cike da mamaki yana faɗin, "Subhanallah, me kika mishi?" A hankali na ce, "Saboda na ce ba zan auri wanda yake son haɗa ni da shi ba." "Aure za a yi miki, sweetie?" Ya tambaya idansa tar saman fuskata. Na gida kai ina shishsheka kuka. Ya ce, "Yaushe?" Na ce, "Sati mai zuwa, kuma ba na so, sweetie." Na sake fashewa da sabon kuka. Rungume ne ya tsam a jikinsa yana shafa gadon bayana kamar mai raɗa ya ce, "Auren dole za a yi miki, Zainab?" Na gida mishi kai alamin e yayin da na ɗago na kalle shi. Sai dai ga mamaki babu alamun damuwa a tattare da shi. Mai yadda kaina yayi kwantar yana faɗin, "Idan da na san da gaske za a yi miki aure yanzu, da na nemi auren ki tun haɗuwar mu ta farko, sweetie." Ne saurin faɗin, "Ai ba na son wanda zan aura." Ya ce, "Ni fa?" A sanye ce, "Ina son kai fiye da babana." Ya kura mini ido yana kallo na, a hankali na cigaba da faɗin, "Sweetie, dan Allah ka je ka samu babba ka faɗa mishi ni kai nake so. Ka kai babban mutum ne, wataƙila ya saduda. Ni kuma zan roƙi yaya Sadiku ya roƙan mini babba, na tabbata zai ji roƙonsa. Wallahi kai nake so kuma nake burin aure." Yanayin fuskar sai canza, a hankali ya ce, "Ai ba a mai iyaye gardama, Pretty. Allah ya sani ina son ki kuma plan ɗina na auren ki ne, amma tunda babba ya zaɓa miki miji dole in haƙura." Wani sabon kuka ya subuce mini, duk wannan gidan a ce na yi asarar shi. A hankali na ci gaba da faɗin, "Amma ina son ka, MK." Ya sumbaci bakina, "Ni ma ina son ki, sweetie, amma dole in haƙura da ki." Jikina ya ɗauki kirma, na buɗe murya a rawanin na ce, "Rabuwa za mu yi kenan?" Ya kashe mini ido yana faɗin, "Wa ya faɗa miki?" Cikin kuka na ce, "Kai mana, ba gashi kana za ka haƙura ba?" Ya girgiza kai, "Aurenki ba zai saka in rabu da ki ba." Na ce, "Ban gane ba." Ya ce, "Ki zauna gidan mijinki, ko kin yi aure muna tare, sweetie, babu abin da zai canza. I'm incomplete without you, ba zan iya rabuwa da ke ba." Na kalle shi da sauri jin abin da ya faɗa. Shin dama bayan mutum na da aure yana ci gaba da soyayyarsa da wasu mazan daban? Sauka hannunsa na ji bisa labbana yana kallo na, cikin wata irin murya ya ce, "Promise me ko bayan aurenki za ki kasance da ni." Ta ya zan ce mishi a'a? "Please sweetie, mu kasance tare har abadan abada." Ya sake faɗa a raunani. A hankali na gida mishi kai ba tare da tunanin komai ba, domin dama me nake tsoron rasawa da yasa na bijirewa auren Asadiku? Da ta muke ne da abin da yake bani, to kuma gashi ya alƙawarin kasancewa da ni har bayan aure na. Na ga mai ɗana masifa ƙaunata tunda har ba zai iya rabuwa da ni ba kamar yadda nake ƙaunarsa. Fuska ta ya dago ya matse baki na, sannan ya kai mini sumbata a lips yana faɗin, "Smile pretty." Lokaci guda na saki lallausan murmushi tare da mayar da kaina bisa kirjinsa, yayin da nake jin wata irin sabuwar ƙaunarsa na shiga ta. Haka ya ɗauke ni tsam muka shige bedroom ɗinsa, ya ci gaba da romancing ɗina. Sai dai wannan karin bai yi sex da ni ba. Ya dai saka mini gabansa a baki na har sai da ya samu gamsuwa. Sannan ya tashi ya wanka ya ce zai je ya dawo kafin in kintsa. Na jefa mishi murmushin ƙauna ina ɗaga mishi hannu. Ya fice ya binne saman gado, sai juyi nake ni kaɗai, ina son shi domin ya iya kula da mace. Gashi ɗan gayu ga kuma kuɗi. Nan take na aminta da auren Asadiku, yayin da zan ci gaba da soyayya da MK ina samun kuɗi a buna. Sai dai ina jin arena da na samu kuɗi sosai zan rabu da shi in ci gaba da rayuwata. Na miƙe na gyara mishi gadonsa, na feshe ɗakin da air freshener, sannan na yi wanka na dawo falo na kunna TV ina ta kalle kalle. Idona ne ya sauka kan wayarsa da ya bari a nan. Na kai hannu na ɗauka ina duba picture ɗin shi. Abin da ya bani mamaki, kaf cikin waya babu hoton 'yan mata ko ɗaya sai na matar shi. Na shiga contact ɗin shi na ga yadda yake saving numbers ɗin mutanen. Duk cikin numbers ɗin ɗaya ce saving da Shuga, kuma na tabbata ta matarsa ce. Ko kaɗan ban jawo shi ba domin bai nuna baya son matarsa ba, nunawa yake yana masifar ƙaunarta. Ne dialing number ta, abin mamaki yayi saving da sunan Inna Abu. Na ja dogon tsaki tare da mai mishi na shi na ajiye, domin har ga Allah ban ji daɗin yadda ya saving number ta ba, domin ni da sweetie ne saving tashi. Ina zaune ya shigo riƙe da leda a hannunsa, ya zauna kusa da ni yana jefa mini murmushi. Na ɗauke kai yayin da na kasa danna zuciyata na tambaye shi, "Me yasa ke saving number ta da Inna Abu?" Na kalle shi yanayinsa ya canza ya tambaye ni, "Waya ta kika ɗauka, Zainab?" Na ce, "Kiran ka ne, ban san nan ka barta ba." Ya washe fuska yana faɗin, "So kike in saving da Pretty madan ta gani ki kashe mini aure?" Na ɗauke kai ba tare da na ce komai ba, yayin da ya turo min leda yana faɗin, "Ga fruit nan ki sha. In san ke amarya ce sai da fruit yanzu." Na turo baki ina kallon shi yayin da ya miƙe ya shige ɗakin yana faɗin, "Wow, sweetie darling." Na murmusa, na san gyaran ɗakin ya gani, na janyo leda ta na cigaba da shan fruit ina hankali kwance. A ranar mun murji soyayya, sai gab da magariba sannan ya ɗauke ni ya kai ni kusa da unguwarmu. Ya ajiye yana tambaya ta, "Kina da bank account?" Na girgiza kai alamun a'a. Ya ce, "National ID fa ko voters card?" Na ce, "Akwai national ID card da aka samu kai kafin SSCE." Ya ce, "Gobe ƙarfe 9 ki same ni a First Bank, zan buɗe miki account." Ya miƙo mini kuɗi, na girgiza kai ina faɗin, "Ka bashi, idan ka buɗe mini account ɗin sai ka saka mini a ciki." Ya ce, "No problem." Na rosai da kai gefe guda ina kallon shi. A hankali ya ɗago mini hannu yana faɗin, "Take care sweetie, I love you." A hankali na ce, "I love you too." Ya ja mota sai wuce lokacin da na gangara na yi lungun gidanmu. Allah Allah nake na shige gida jin masifaffen ƙaiƙayi a gabana. A zaure na sa hannu cikin fan ɗina yayin da na ji lema a ciki. Ganin wani irin farin ruwa mai kamar dusa awara ya fito mini ta gurin fitsari. Na goge a bango yayin da na cigaba da sosan gurin har sai da na fara jin zafi alamun na ji ciwo.
Da sauri na faɗa gidan yayin da na ci karo da Baffa. Ya kalle ne ya watsa mini harara yana faɗin, daga gidan uban wa kike? Na dafe baki, lalle yau na kai shi ƙarshe domin tunda nake bai taɓa zagin ubana ba. A sanye na ce, gidan su Shaffa. Ya ce, wa kika tambaya? Kai tsaye na ce, yaya Asaddiku ne ya ce in je. Ƙarya yake munafuka, wuce mu tafi gidan nasu, ya faɗa cikin tsawa kamar ba shi ba. Gaba na yi mummunar faɗuwa, na kalle shi a razane, lalle da gaske yau Baffa yake. Na shiga uku, na faɗa a cikin raina. Shi kamar wata uwa harara ya watsa mini, yana faɗin, baki ji me nace ba? Ki juya mu koma gidan da kika ce kin je. Na rantsa ido na gam ina salati, ya zan yi? Tabbas idan muka je gidan Shafa'atu ya gane ba can naje ba, na shiga uku. Na janyo kaina sabo fitina domin diddigi zai ba har sai ya gano inda naje. Kuma na tabbata maman Shafa'atu ba za ta rufa min asiri ba. Muryar ya Asadiku na tsinka yana faɗin, Bafa gani ne tana cikin damuwa shi yasa na ce ta je gidan Shafa'atu. Kai haƙuri dan Allah, ni na turo mai mashin ya kai ta. Kuma ni na ɗauko ta yanzu na tsaya a gurin mai caji shi yasa ta riga ni shigowa. Ya watsa mishi harara cike da takeici ya ce, ka tabbata kai kace ta je? Ya gida mishi kai yana kallon ƙasa. Bai ƙara ko kallo na bai wuce ya koma ɗakin sa. Yayin da na sauke wata irin sassanya ajiyar zuciya haɗe da dafi ƙirji. Ido na a waje na ce wayyo. Na kalle shi na ga shi ma yana niyyar zagaye ne wuce. Idanunsa jawur kamar gauta. Tausayinsa ya kama na haɗe da kunyarsa. Duk rashin mutuncin da na shuka mishi ɗazu gashi yanzu ya cece ni, kuma na tabbata ya san ƙarya nake ba da gidan Shafa'atu nake ba. Gefen rigarsa na riƙo tunda na san baya ƙaunar na taɓa shi. A sanye na ce kai haƙuri ya Asadiku. Ya juyo ya saka mini sassanyen murmushi cikin sanyin muryar shi ya ce ba komai. Na ce dan Allah. A lokacin gaba nake da na zub da ƙwalla ina tausayin sa. Ina kuma jin ƙaunarsa a can ƙasan zuciyata. Amma kwaɗayi ya lulluɓe wannan tabbatacciyar soyayyar wadda na tashi na tsinci kaina a cikin ta dumu-dumu. A hankali na limshe ido yayin da hawaye suka gangaro saman kuncina. Ya zaro ido a razane yana tambaya ta. Menene Zainaba ta? Ko na ce miki wani abu ne? Kamar zan yi kuka na ce ban ji daɗin abin da ya faru ba ne ɗazu. Dan Allah ka yafe mini ba zan ƙara ba. Ya riƙo gefen hijabi na ya goge mini ƙwallon yana faɗin zo mu je. Kai tsaye na bayansa domin a tunanin ɗakinsa za mu je don mu samu damar keɓewa mu yi maganar mu a tsanake. Amma sai na gane nufi ɗakin Umma. Tana ganin mu ta miƙe ta fito waje yayin da ya ce in zauna. Na sami gefen katifa na zauna, shi kuma ya zauna ƙasa yana fuskanta ta. A hankali ya ce kalle ni Zainaba. Na dago na kalle shi a sanye lokaci guda na hango zallar ƙauna a cikin ƙwayar idanunsa. A hankali ya ce ban ji haushi ba Zainaba. Duk abin da kika faɗa haka yake. Asadiku ba gidaje ne kuma gaskiya ne. Domin babu abin da na sani illa ne rubutu a allo sannan na wanke na sake wani. Ni almajiri ne ban da wani gata sai Allah, kuma maraya ne. Jigo na ɗaya Alaramma, kuma talaka likis mai jarin da bai wuce 80,000 ba. Amma ina da wadatar zuciya ke ma kin sani. Allah ne ya ɗora mini ƙaunarki duk da ya san kin fi ƙarfi na. Ya kura mini ido fuskarsa ɗauke da murmushi. Na limshe ido ina jin wani irin tausayin sa a raina. A sanye na ce dan Allah ka yi haƙuri ba zan sake ba. Ya murmusa, kake damu duk ba laifinki ba ne. Domin a duk lokacin da aure matso kusa, to ɗaya daga cikin ma'auratan yakan tsinci kansa da tsana abokin tarayyarsa. Yayin da shedan zai dinga ririta mishi abubuwa kamar haka. Idan ba kai zuciya nesa ba sai kaga abin ya lalace. Shi yasa kullum nake mana addu'a Allah ya tsare mu da rudin shedan. Kuma bayan haka ma ita ɗiya mace akwai lokutan da tafiya rigima. Na kalle shi da sauri tare da jijjiga kai. Na tabbata ba zan taɓa samun kamar sa ba muddin na rabu da shi. A hankali ya ce, wannan kallon fa Zainaba ta. Na rausayar da kai cike da kunya, a hankali na sa tafin hannu na rufe fuskata ina faɗin. Ina son ka yayana. Ya limshe ido, ko ban faɗa ba kin sani Zainaba ta. Ya kuma kwantar da murya ya ce, bayan jin haushi na da shedan ya saki shine kuma dan mugunta har wani sabon saurayi ya saki kai ko Zainaba ta. Ya ƙara shi magana haɗe da kafe ni da ido. Na kalle shi da sauri ina faɗin ban gane ba. Ya ce wane ne ya aje ki a mota? Kai tsaye na ce baban su Shafa'atu ne da zan taho ya rage min hanya. Ya kilkile da dariya yana faɗin kai Zainaba ta yaushe kika fara ƙarya? Na ɗaure fuska Allah da gaske ne. Murmushi ya saki haɗe da juya kai yana faɗin yaushe kika je gidan Shafa'atu? Ai na je in lallashe ki baki a can. Kunya ta kama ni na sanne kai ina kallon ƙasa. Ya jefa mini hararar wasa yana faɗin na dai kusa ɗauki matata in huta da fargaba. Wasa wasa mun daɗe muna fira mai saka nutsuwa da kwanciyar hankali. Yaya Asadiku yana da sanyin hali na ban mamaki ga kuma tarin uzurrurka. Gashi da saurin shiga rai ga kuma hankali da nutsuwa. Washe gari kuma yan uwansa daga Adamawa suka kawo lefena. Gaskiya ana ta faɗin yayi ƙoƙari domin kala 30 ne a ciki, laces 5 sai atamfa 20, da shadda uku da dogaye riguna biyu. Babu gel sai hijabai kala 12 da takalma kala 6. Jakar hannun ma shida sai sauran tarkace. Ni kam haga Allah na rena kayan domin ina zuwa ganin lefen mutane ina ganin yadda ake musu ruwan laces manya masu tsada kuma akwatuna har set uku. Amma ni kam duka set ɗaya ne mai akwati uku sai ɗan kit ƙarami gashi dan talauci ko ɗan zinari bai saka mini ba. Bayan bikin naje har da sarƙar zinari aka sako mata. Shi yasa san ban wani murna da lefen ba. Kuma a ranar naje banki, Dr. MK ya buɗe mini account aka bani BVN. Sannan ya buɗe mini account ya zuba mini 50,000 ya ce in gudanar da bikina sannan muka yi ban kwana tare da alƙawarin ba za mu ƙara haɗuwa ba sai bayan bikina. Amma zai zo ɗaurin aure na. SS kam na gama da shi domin yanzu na fi ƙarfinsa don haka na tura mishi ɗan guntun message. Saturday ne aure na, please kaka ƙara kira na. A tunanina zai ce na yaudare shi, amma sai gani ne ya turo mini ‘yar wahala, wani mai tsautsayi ne ya kwashe ki. Ko bayan auren idan kina buƙatar cosmetics, SS a shirye yake. Message ɗin nashi ya ɓata mini rai, san ba shi da mutunci, don haka na tura mishi. Idan na yi aure kuma ai na fi ƙarfin ka goro, sai dai mai dattin hula.
Mintuna kaɗan ya maido mini, sakara sauran maza. Wallahi na gama da ke tunda na latsi banza. Kuma kika mini iskanci har gaban wannan sakaran tsohon zan zo in fallasa ki kwaɗayiyya. Maganar shi ta mini ciwo, wai ni ce sauran maza. Ban yi sex da shi ba ma kenan yana mini gori, ina ga na yi. Sai dai muddin na cigaba da maida mishi amsa, na tabbata yana iya zuwa har gida ya fallasa ni kamar yadda ya ce, tunda ba mutunci ba ne tattare da shi. Don haka na saka shi a blacklist tare da goge duk wani message da call ɗin shi. Duk abubuwan gyara babu wanda Ummu bata mini ba, kamar yadda za ta yi wa 'yar cikinta. Ni kuma haka na dinga shiga makwabta gidan wata amarya ina tafasa bagaruwa da magarya da lalle ina shiga. Domin so nake na matse ta yadda ya Sadiku ba zai taɓa ganewa ba, tunda ai so ɗaya kawai aka taɓa sex da ni. Sannan kuma abin da yake damuna bai wuce infection da na fahimci ina da shi ba, wanda na tabbata wurin SS na same shi. Sai dai kuma ai ba sex muke ba, kawai yana goga mini girman sa ne a gabana. To ko sperm ɗin da yake fitowa ne yake makalewa a jikina, wanda hakan ya haifar mini da infection. Ba zan iya ganewa ba, sai dai ruwan ɗumin da nake shiga ina ɗan samun sauƙi, kuma farin ruwan da yake fita yana raguwa sosai. A ranar Asabar aka ɗaura aure na da yaya Sadiku, ɗaurin auren da ya samu halartar manyan malamai. Sannan shi kanshi Dr. MK ya zo gurin, har ya aiko mini da ATM ɗina. Babu wani shagali, abin ka da almajiri haka aka ɗauke ni aka kai ni gidansa. Sai dai muna shiga na raina gidan, yayin da na hango katon gidan MK da yanzu can aka kai ni, don haka na ja siririn tsaki. Duka gidan bai wuce rabin fili ba, domin two bedroom ne sai falo a tsakiya, babu ko tiles bare POP, sai ledar da aka shimfida a ƙasa dan ƙauyenci. Kuma maimakon a yi toilet a ɗaki sai aka je can gefe aka tsikara shi, sai kuma kicin da aka samu tiles shi ma balle balle damejin kamfani. Raina ya ɓaci da kai ce ya saka ni fashewa da kuka, su kuma mutane suka hau lallashi na a tunanin su kukan rabuwa da gida nake. Ranar Lahadi kowa ya watse aka bani ni kaɗai, yayin da na fiddo faskakkiyar wayata da Dr. MK ya bani na saka layi na a ciki. Na mai da cikin jaka tare da dialing number shi. Sai da ta gama ringin sannan ya kira ni yana faɗin amarya. A hankali na ce sweetie. Ya kirkire da dariya yana faɗin sweetie kuma a yanzu ina angon pretty. Na taɓe baki bai shigo ba. Ya ce okay, na san yana hanya. Ya kwantar da murya haɗe da kiran sunana. Princess. Na ce sweetie darling. Ya ce dan Allah a rage mini gara ka bari ya kwashe duka. Cikin rashin fahimta na ce menene sweetie? Ya ce your sweetest, I miss your aroma. Na limshe ido ina faɗin I miss you more. Da yanzu ina bisa faffaɗan ƙirjinka. Ya saki dariya yana faɗin mijin naki ma ai ba daga baya ba pretty. Ni kam ya fi ni komai Allah. Wallahi a'a, na fi son ka kuma ka fi shi komai, na faɗa har cikin raina. Murya a Sadiku na ji yana magana. Alhamdulillah. To, in tsakar gida. Ku yi haƙuri bisa ga dare da muka yi a yau, domin da kira na samu ne a kici lokaci. Na ce dole in kawo muku shi komai dare domin ba na son in baku kuna ta jira. Kada ku gajiya, ku ci gaba da kasancewa da tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da kuma ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.